Alhamdulillah, ‘Yar tsintuwa, littafi na ɗaya, kuma tare da na biyun duka a haɗe waje guda yake. Ba rabawa zan yi ba. Littafi na ɗaya, littafi na biyu, kana kuma littafi na ƙarshe. To dole za ku ji wani yanayi, sai dai in ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aminci su tabbata ga shugaba jagaba, wato khairul anbiya, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar masoyanmu bayyanannun da na ɓoyan. Takaitacce, na yi wannan ɗan labari ne domin sa nishaɗi da kuma faɗakarwa ga al'umma. Zargi mugun ƙulli ne. Ba na yi shi ne domin cin zarafin wani ko wata ba, a'a. Idan kuma da kuskure da ya biyo baya a ciki, ai Allah gafurur rahim ne. To don haka kuma idan na yi ba daidai ba, a tunatar da ni. Haka zalika kuma wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Ramlat ‘Yar Tsintuwa kacokan sadaukarwa ne ga al'ummar jihar Yobe State baki ɗaya. ‘Yar Tsintuwa, littafi na ɗaya. Da misalin ƙarfe 8:15 a can jihar Yobe State. Ƙarfe 8:15 na safe. Zaune yake a cikin babbar ofishin shiga, wata shahararriyar laptop a gabansa, babu abin da yake sai dube-dube akan wani document wanda duk wani sirri na tattalin arzikin shi, kama daga filaye, kamfaninnika da tsare-tsaren shi, duk yana cikin wannan document ɗin, yana bincike a ciki. Wani abin mamaki, duk wannan abin da yake ba shine a gabansa ba, tunani yake tare da kuma tsantsar tausayin karamar yarsa, wato wadda ya baro a gida, wadda ba za ta wuce shekara 5 zuwa 6 ba. Alhaji Isham kenan Ahmad, wadda ya yi ƙaurin suna a cikin jihar Yobe State. Mutum ne mai matuƙar kwanciyar hankali, kyakkyawar zuciya, son jama'a da son kyautatawa mutane da kuma kawar da azzaluman mutane. Bai ɗauki duniya a bakin komai ba, wannan ne yasa yake da tarin makiya suke ta bibiyar shi akan su kawar da shi. Wannan ne dalili da yasa a koyaushe yake tausayawa ‘yarsa, domin ya san za a waye gari wata rana makiyansa su kawar da shi. Wannan shine babban damuwarsa. Kwankwasa ƙofar da aka yi a hankali, ya ɗago kansa ya ce, "Yes." Wani alhaji ne ya shigo cikin manyan kaya, babu alamar fara'a a fuskarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane a fusace yake. Ya ja kujera ya zauna ba tare da ya jira an masa izinin zama ba, suka fuskanci juna shi da Alhaji Hisham. A cikin gadara yake maganansa. "Hisham, wannan shine karo na farko kuma karo na ƙarshe da zan maka magana. Idan baka janye bakinka a cikin maganar filin da ke ƙauyen Gurma ba, wallahi zaka ga abin da ba daidai ba. Za ka yi da na sani akan taurin kan da kake da shi, wadda shi zai cutar da kai." "Dakata, dakata, honorable. Wannan barazanar naku ba za ta sa na karaya na bar ku ku cinye filayen marayu ba. Ba filin gwamnati ba ne wannan filin, haƙƙi ne na marayu. Babu mahalukin da zai isa ya sani in sa hannu don ku cimma wata manufa ta ku mara kyau. To don haka ka tashi ka fita ka bani guri." Yadda ya ƙarasa maganarsa cikin tsawa da faɗa. A fusace ya kalli Alhaji Hisham, ya girgiza kansa, ya nuna shi da ɗan yatsa, ce, "Ni ko, ni ko?" Ya yi kwafa ya fice daga ofishin a fusace. Escort nashi suka rufa masa baya. Bai shiga motarsa ba sai da ya jima yana waya. Na yi iya ƙoƙari domin na ji abin da yake faɗa, amma ya gagara. Ganin ya ɗauki zafi ne ya yi ma escort ɗin shi alamar su tafi. Misalin ƙarfe 4 na yamma Alhaji Hisham ya dawo gida, ransa a ɓace ya shigo falo, ya samu kujera ya zauna ba tare da ya wani abu ba, ya kwaɓe babban rigansa. Wata mata sai na ga ta fito daga ɗaki ɗauke da kofin jus a hannunta, fara ce fes, ta nufo inda yake, da alama ita ce matarsa. "Alhaji, lafiya kuwa? Ya na ganka kamar baka cikin daɗi, ba yadda na saba ganin ka ba?" "Ke dai ki bari kawai Hajiya, ina Ramlat take?" Ya tambaye ta. Shiru ne ya biyo baya kafin daga bisani ta ce, "Ramlat tana ɗaki." Ta sa murya ta kira ta, amma ita dai har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Yarinya ce yar karama na ga ta fito daga cikin ɗaki, jajayen kaya ne a jikinta, kyakkyawa da ita, gashin kan nan nata tamkar yar Indiya.
Ta nufo inda abbanta yake zaune cikin farin ciki ta zauna ta faɗo jikin shi, ya ɗora hannunsa akan gashin kanta cike da so da ƙauna. Ba kowa bace wannan face illa Ramlat. A nan ya ɗago ta ya kalle ta yayin da ya ji wani tausayinta ya ƙara kama shi. Ya buɗe bakinsa ya ce, "'Yata, ki zamo mai girmama mutane, kada ki zalunci kowa. Idan mutum ya yi miki sharri, ki saka mishi da alkhairi, kada ki wulaƙanta kowa, domin duk ɗan adam yana da baiwar da Allah ya masa. A duk kuma inda kika samu kanki a ciki, ki zamo mai taimakon al'umma." Cikin maganar ta ta yarinta ta ce, "Abba na, zan iya duk abin da ka ce, amma ba zan taɓa ɗaukar wulaƙanci ba." Murmushi kawai ya ce, "Da kyau Ramlat, Allah ya miki albarka." Ta kalli mamanta da take zaune ta ce, "Mama, kin ce idan Abba ya dawo za mu je gidan tarihi mu ɗauko mayafinki mu je. Mama, ɗauko mayafinki mu je." Babu musu ta shirya suka fito suka shiga mota. Mai gadi ne ya buɗe musu gate za su fita. Ramlat ta tuno da abin wasanta, ta taho bebinta, ta ce a tsaya, ta manta bata zo da bebi ba. Mama ta ce, "Kada ki ce za ki je gidan tarihi, ke da ki je me za ki da bebi a can? Kin ga zauna yanzu, bebi na can tana bacci, kada ki tashe ta." Ɓata rai ta ganin haka Abba ya reverse suka dawo. Ta fito ta koma gida ta ɗauko. Tana kawowa harabar gida, kamar an tashi bom haka motar ta kama da wuta. Abba da Umma suna ciki, haka motar ta ƙone kurmus, ba a samu daman cire su ba. Tsaki bebi ta tsaki bebin da ke hannunta ta sake shi, ta nufi mota tana kuka tana ihu, mota na ci da wuta, tana kiran abbanta. Alhamdulillah, farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Ramlat 'Yar Tsintuwa, littafi na ɗaya. Wannan kenan. Iya gaskiyarta ta nufo inda motar nan take ci da wuta tana kiran sunan abbanta cikin murya mai ƙaran gaske. Hawaye ne suke zubowa daga idonta, tana kuka mai tsuma zuciya. Ga ta yarinya ƙarama abin tausayi. Jin sautin muryarta ne yasa 'yan dabar da suka 'yan daban suka juyo da ƙarfi, su ma kansu fuskansu a yamutse ne, suka nufo inda wani baƙin mayafi suke, banda ma irinsu da suka rufe fuskansu ba abin da kake gani daga irinsu sai bakinsu. A jikinsu babu wata halitta da zaka gani. Ɗaya daga cikinsu, wadda ga alama shine babba, ya nufo wajen a hankali. Ramlat kuwa ganin ta nufo inda wutar ke ci ne, iyayenta na nan, da zuwansa kawai sai ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari. Ta haɗe kukan da take ta faɗi ƙasa tamkar an yi jifa da fiye wata. Ya ɗauko bindigarsa ya kukin da ita, sai ta bindigar daidai kanta. Suka yi ido huɗu shi da ita. Hannunsa ya ɗauki rawa, nan take zufa ya karyo masa, jikin shi ya ɗauki rawa, a jikin shi yake jin wani irin yanayi. Wannan yarinya akwai wata baiwa a tattare da ita. Ya girgiza kansa, ya juyar da bindiga ya mayar aljihu, ya ce, "Ku zo mu je kawai." Ƙaramin ne daga cikin su ya ce, "Haba masa, me yasa za mu bar ta? Wannan yarinya mai shegen wayo, duk sai ta gaya ta gama yau fiskokin mu kallo ɗaya bayan ɗaya, akan me za mu bar ta?" Ya murmushi kafin ya ce, "A'a dan uwana, mu bar yarinyar nan tare da mu, domin nan zuwa gaba za ta mana amfani, musamman kai da kake goro." Suka kwashe da dariya suka nuna shi da yatsa. Suka fito suka fisgo ta tana kuka tana kiran ummanta, tana kallon motar na ci da wuta daga nesa, kuma kana tsinkar gawa ta tsinkayi gawar mahaifinta tana dukan bayansa akan ya ɗauke ya sauke ta, amma kamar baya jinta, sai tafiyar mulki suke suna nuna isa. Suna kaiwa bakin gate lokacin ko ta ga gawar mai gadin su a kwance, wadda take kira da abban ƙofa. Kwance yake a cikin jini, kwance yake a cikin jini. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane cewa bullet ne ya ratsa shi ta kanshi. Wata jeep ne baka suka saka Ramlar a ciki suka tsunduma. Duk tsegumi na nima da nake wurin sai da na ɓuya na yi ta leƙe-leƙe na, amma ba na iya ganin mutumin da yake cikin motar a zaune bare na fahimci waye. Bayan sun tada motar ne sai na ga ya sauke gilashin motar ya zub da wani yawo. Nan na ɗebo na kalle shi, suka gane min idanuna, suka gane min abin mamaki. Wa zan gani? Honorable Muktar ne, wadda suka yi sa'insa da Alhaji Hisham, mahaifin Ramlat, a cikin ofishinsa. Gudu suke sharawa cikin daji, dajin Allah suka nufa, wani mummunan daji da yake cikin ƙauyen Gurmu, domin duk wata tsiyan da suke a cikin Yobe a wannan Ƙauye na Gurmun suke tsula ta. Misalin ƙarfe 10 na dare suka yi fakin a cikin dokar daji, suka fito dukansu, suka bar Ramlat a mota, kasancewar bacci ya yi awon gaba da ita. Kuɗi na ga Honorable ya ciro ya damƙa musu, suka karɓa. Haka suka jima suna shawarwarinsu a mota kuwa. Ashe Ramlat ta farka, tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ne ta kasa. Abinka da ƙaramar yarinya, sai kawai dukan gilas take, a zatonta murfin zai buɗu, ji kake gam gam. Da sauri suka nufo motar, kasancewar akwai tazara tsakaninsu da motar. Cikin sa'a kafin su zo wurin motar kuwa suka ga in ta buɗe ta faɗo ƙasa. Ta tashi ta kama hanya, suka mara mata baya. Gudu take yi bata kowaige, ta nufi cikin daji. Ita kanta bata san inda take gudu ba, gashi dai daji ne mai hatsari. Cikin ikon Allah kuma akan gudun da Ramlat take yi, ko babbar mace iyakar ƙoƙarin da za ta yi kenan. Lokacin da ta isa bakin wani ƙaton kogi, ta dubi ko ina, babu alamar hanya a wannan kogi bare ta samu daman tsallakawa, domin wuri ne mai ruwa kuma da manyan duwatsu, gashi yana da zurfin tsiya. Nan ta ja birki, gashi ta galabaita. Juyawan da za ta yi ta hango su da fitilu sun nufo inda take. Wasu kuyangar ƙara ta gani, wayo Allah, wasu kuyangar kara ta gani daga gefe dunkule kamar gize. Haka yarinyar nan ta kutsa ta shige ciki, ta sa hannu ta toshe bakinta, tana kwatar numfashinta da ƙyar wadda take so ta zare. Tana zare fararen idanunta tana kallon su kamar za ta sake kuka saboda kada su ƙari wurin su neme ta. Suka zo inda suke tunanin za su ganta, suka neme ta suka rasa, amma dai ita tana ganin su. Sun jima a wurin suna neman ta, wayan babu ita. Babba daga cikin su ne ya taka hannunta da manyan takalmin nan nasa ba tare da ya sani ba, amma Ramlat ta jure ta rufe bakinta saboda zafi da take ji. Jikinta ya fara rawa, haka ta sake fitsari saboda zafin da ya mata yawa. Ta kasa haƙuri, ta kai masa cizo a samar ƙafansa, ya sa ihu ya faɗi. "Kunama ta cije ni, kunama ta cije ni," ihu yake yana, "Kunama ta cije shi." Ganin haka ta fito ta nufi cikin kogi ta faɗa da sauri, domin babu wata hanya mafi sauƙi a wurin in dai ba ta nan tayo ba. Ta kalle su, ta ƙare musu kallo, sai da ta ƙare musu kallo ta juya ta nufi kogin da nufin faɗawa. Ganin haka ne Honorable ya karɓi bindiga ya saita Ramlat. "Ki tsaya na ce ko na harbe ki," yana magana cikin tsawa, amma ina, yaro bai san mutuwa ba. Haka bai sa Ramlat ta tsaya ba. Kukan harbi kawai kake ji wani irin dam, bullet ya sauko kawai. Sai cikin sa'a kuwa Ramlat ta faɗa katon kogin nan mai cike da manyan duwatsu. Ramlat dai an tafi cikin kogi. To a gefe guda kuwa, a can cikin ƙauyen Gurma, washe gari da misalin ƙarfe 7 na safiya, al'adar mutanen garin ne za su fito maza da mata domin a je wannan babban kogi a ɗebi ruwa wadda ya ratso ta cikin wannan ƙauye nasu. Mutanen ƙauyen nan sun kasance masu bautar wani abu ne wadda ba su san menene Allah ba, sun kasance tamkar wani bayi, haka ake mulkar su a cikin ƙazamtacciyar rayuwa, musamman ma 'ya'ya mata wadda aka mai da su tamkar dabbobi a cikin garin. Al'adar garin ɗin kaf irin na musulmai ne, amma banda dai ka zauna a cikin su ba za ka kira su da musulmai ba. Matashin saurayi ne kyakkyawa da shi durƙushe a gaban bakin kogin yana zuba ma tulunsa ruwa, sai alamar jini ya gani yana biyo ruwan. Haka yasa ya ɗauki tulunsa da sauri ya kai duban shi inda ruwan ke fitowa. Tarab idon shi ya faɗo kan wani abu da ke zuwa a cikin jajayen kaya. Ya ɗora idonsa akan abin da ke gani, babu ko ƙiftawa. Kyakkyawar yarinya ne fara fes da ita, a cikin rauni waɗansu sassan jikinta na fidda jini. Ba ƙaramar razana ya yi ba idonsa da ya tozali da fuskar wannan kyakkyawan yarinya, amma sai ya jarumta ya shigi ruwan ya tsamo ta, ya rungume ta zuwa jikin shi. Lokacin ta yi ajiyar zuciya, bata ƙara numfashi ba. Ganin haka ne ya ciro mayafin da yake kan shi ya rufe fuskanta da shi, domin ya san irin hatsarin da zai shiga idan aka kama shi da irin wannan kyakkyawan yarinya a hannunsa. Bai jira komai ba tare da ya nufi gidansa da shi. Cikin ikon Allah a hanya har ya isa gida babu wanda ya san abin da ke faruwa. Gida ne ɗan ƙarami na itace tamkar na 'ya'yan China wasu daga ciki, sai ummarsa ne kaɗai da ƙanwarsa Humrat waɗanda suke zaune. Shigarsa ya ajiye ta akan wani gadon kara wadda ko shimfiɗa babu na kirki a kai.
Yana ɗaukowa kuwa tare da wani farin ƙyalle ya goge duk jinin da ke jikinta, ya cire kayan da ke jikinta waɗanda suka ɓaci da jini. A nan ne ya ga alamun harbin bindiga a jikinta. Da sauri ya ɗauko allura tare da wani ƙarfe mai baki biyu mai tsini, ya ciro bullet ɗin nan daga jikinta. Haka ya ci gaba da bata taimakon gaggawa, ya mata ɗinki, ya kashe mata magani, ya sa mata magani inda take da raunuka a jikinta, ya shirya ta ba tare da ta farka ba. Tsaye tsaya a kanta yana ƙare mata kallo, ya riƙe hannayensa yana roƙa mata sauƙi wurin Ubangijinsa. Ashe duk wannan abin da yake yi, ƙanwarsa Humrat tana tsaye tana kallon sa. Hawaye ne da tausayi ya kama ta, kawai ta faɗo jikinsa tana kuka cike da tausayin wannan ƙaramar yarinya da ke wannan yanayi. Sun jima a haka yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ya ja ta hannunta suka yi ɗakin ummarsu, ya kwashe labarin abin da ya faru ya basu daga lokacin da ya tsinto yarinya zuwa yanzu. Suka tashi suka je ɗakin da take kwance, har lokacin bata farka ba. Tun daga lokacin da idon Umma ya tozali da wannan yarinya, ta ji jikinta cewa zaman wannan yarinya tare da su babbar matsala ce a garin nan. Girgiza kai ta ce, lallai kam Ashraf, ni mahaifiyarka ce kuma ina mai umartar ka da ka yi gaggawar fitar da yarinyar nan daga gidan nan. Me kake tunani za ka ja mana ya rayuwarmu za ta kasance idan shugaba Murtu ya san da zaman wannan yarinya a gidan nan? Wani irin hukunci kake zato abin bauta zai zayyana mana idan ya gane cewa mu ne muka ɓoye wannan yarinya ba tare da mun bayyanar da shi ba? Wannan yarinya ba jinin mu bace. Idan abin bauta ya tsane ta da matsala, ka yi gaggawar mai da ita inda ka ɗauko ta kafin abin bauta ya tsane ta. A fusace ta baro ɗakin yayin da Ashraf ya fashe da kuka. Idan ya kalli yarinyar sai ya ji tausayinta yana ratsa shi, ya ji ba zai iya rabuwa da ita ba. Ya samu mahaifiyar shi ya durƙusa ya kama kafafunta. Umma, ina mai roƙonki da ki bari mu zauna da wannan yarinya tare da mu. Ki dubi irin raunin da ke jikinta, wani hali kike tunani za ta faɗa? Daga inda ta fito baki sani ba, ya za ki ji idan aka ce yarki ce ta? Nan take zai samu mahaifiyarsa ya durƙusa yana roƙonta, ummata, ina roƙonki da ki bari mu zauna da yarinyar nan tare da mu. Ki dubi raunin da ke jikinta, wani hali kike tunani za ta faɗa idan yarki ce ta tsinci kanta a cikin wannan halin? Abin bauta zai yi alfahari da mu idan muka ceto rayuwar wannan yarinya. Ni na jiya a jikina wannan yarinya akwai baiwar da ke tare da ita. Ya ƙarisa magana cikin kuka. Wani irin tausayi ne ya kama ta, ta dafa kansa ta ce, shikenan ɗana, na aminta ka ci gaba da kula da ita, abin bauta ya albarkace ka. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi, murmushi ya rungumi uwarsa ya jinjina mata, sai jinjina ga abin bauta. Bayan kwanaki 2 zaune suke a cikin wani lambu mai sanyi da kuma ƙamshin gaske. Ga wasu manya-manyan jarumai a zaune zagaye da su, kana gani ka san 'yan gidan sarauta ne masu ji da kansu. Tsawon lokaci suka ɗauka ba tare da kowa ya yi magana a cikinsu ba, alamun suna zurfin tunani. Zafin zuciya ɗayan ya ta buɗe baki ta ce, Ashraf, a yanzu ka canza, na rasa mai ke damunka. Hatta a wurin bauta ka daina zuwa, kuma haka kake zaton za mu samu albarkar aure a wurinsa? Wai me ke damunka ne, Ashraf? Ta ƙarisa magana cikin ɓacin rai. Ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, ba haka ba ne Haiba, na rantse da abin bauta ina son ki kuma zan aure ki, amma a yanzu akwai abin da ke gabana wadda ni kaina ban da lokacin kaina balle na wasu. Amma kafin ya ƙarisa ya ji muryar ƙanwarsa Humrat, ya Ashraf, ka zo da sauri, ‘yar tsintuwa ta farka. Zari ido ta farka ya maimaita a bakinsa cike da farin ciki. Ya miƙe da sauri ya ce, I'm sorry Haiba, please zan je gida, sai mun sake haɗuwa. Bai jira ma abin da za ta ce bai zarce da gudu ya nufi gida. Cike da mamaki ta ce, ‘yar tsintuwa, waye ita? Wallahi Ashraf baka isa ba. Ta figi takobi daga hannun fadawanta ta bi bayan Ashraf a fusace. Ɗaya take tana kallo ƙofar gidan cike da tausayi, lokacin kuma tunanin iyayenta ya faɗo mata a rai. Ta tuno da yadda ake so a gama da ita, yadda ta samu gata da kuma cikakkiyar kulawa a wurin Abba. Ta fashe da kuka, sai da ta yi kuka mai isar ta, idonta sun yi jajir. A tsaye yake tana kallon gidan, amma mahaifiyar Ashraf ne ta mata iyaka da shi. Ta jima a tsaye can ta canza fuska kawai ta kutsa ta koma cikin gidan, ta je inda Umma ta ja birki.
Ta kama hannayenta wuri biyu tana ba ta haƙuri, amma yanda ta ga sun yi idan suna bautar su. A fusace Umma ta ɗaga hannu sama da nufin wanke ta da mari. Saraf Humra ta riƙe mata hannu ta ce, "Umma, me yasa kike haka? Kina so ki zubar da darajanki a wurin abin bauta. Yau kwana 10 da zuwan 'yar tsintuwa gidan nan, amma bata taɓa cutar da mu ba, hasali ma soyayya ke ƙara shiga tsakaninmu da ita. Me yasa zaki kore ta, Umma? Me ta miki? Me ta miki kike son ki tsane ta, kika tsane ta irin wannan har kike ce dole sai ta bar gidan nan? To ni ma zan bi ta, domin na san nata iyayen ba za su hana ni zama tare da ita ba." Umma ta fisge hannunta daga hannun ‘yarta. Umma ta yi kwafa ta wuce abinta. Wani daɗi Ashirab ya ji rungume ‘yar tsintuwa yana shafa kanta, ita ma ta sa hannu ta share hawayen da ke zuba a idonsa. Kasancewar lokacin dare ne, ya ɗauke ta zuwa ɗakin ta ya shimfiɗe ta ya tafi. Ya jima yana mata tambayoyi, amma har lokacin bata buɗe baki ta yi magana ba, sai dai ta girgiza kai alamar eh ko a'a. Tashi ya nufi ɗaki da ya tabbatar dai rai kam kamar za ta yi kuka, haka yasa ya je ɗauko kayan barcinsa ya zo suka kwanta tare. Misalin ƙarfe 2:30 na dare ‘yar tsintuwa ta farka, ta zame jikinta, ta buɗe ƙofar ɗaki ta fita ba tare da Ashraf ya farka ba. Ta buɗe ƙofa a hankali ta leko ɗaya bayan ɗaya har ta saci jiki ta fice daga gidan ba tare da waninsu ya farka ba. Cikin tsalelin dare, gashi babu wuta, banda kukan karnuka ba abin da kake ji, ta kama hanya sai ka ce aljana ta nufi gidan shugaba Murtu. A cikin daren nan, abin mamaki, me ya fidda ita a wannan dare, kuma me za ta yi a gidan shugaba Murtu a wannan lokaci kuwa, sarkin da kowa yake matuƙar tsoron shi? Har ta isa gidan sarautan bata ci karo da kowa akan hanya ba. Zuwan ta ƙofar gida ta tarar da kattun jarumai sun zagaye gidan da wasu takubba, waɗansu da bindigogi a hannunsu, wasu kuma a saman gidan ne suka tsaya kamar gumaka. Babu tsoro ko kaɗan jikinta ta wuce kai tsaye, bata tsaya ko ina ba sai bakin gate ɗin nan na shiga gidan. Akwai wani babban riga na sarauta a wurin ɗin, babban gida da ke gefe. Sai a lokacin wani ƙaton mutum baƙi kakkaura ta kalla, zai kai mutum uku, tun daga nesa ya hango ta cikin jajayen kaya. Ba ƙaramar razana yayi ba, da sauri ya zare takobin shi ya hasko ta da wata irin torchlight mai haske, ya ce, "Tsaya daga nan, wace ce ke, mutum ko aljan?" Kamar bata je shi ba, sai ƙara sauri take tana cikin. Take jikin shi ya ɗauki rawa ya kama ja da baya, abin da ya bata dariya kenan. Ganin hakan kuwa hankalinsa ya ƙara tashi, ya yi ihu ya ruɗe bakin gida da sauri. Nan take fadawa suka fito ɗauke da makamai, a zaton su mafarki ne kawai ko kuma farmaki aka kawo musu. Ganin fitowarsu ne a saman dawakai ta ji tsoro ta ɓoye ƙarƙashin wani tebur. Suka gama fitowa ta yi gudu ta nufi cikin gida ba tare da wani ya ga wucewarta ba, ta faɗa wannan gida na sarauta. Duk wannan abu da ake har yanzu kowa ya kasa fahimtar abin da ke faruwa. Wani ɗaki ta nufa wanda aka kwantar da aka ƙayatar da shi da kayan ado irin na sarauta. Ta kutsa kai cikin ɗaki, tarab idon ta ya faɗa kansa. Ajiyar zuciya ta, tabbas shine wadda ta gani gidansu Ashraf, kuma shine jagoran waɗanda suka kashe mata iyaye. Kwance yake yayi layi-layi a lafiyayyen gado, sai kwasar bacci yake yi. Murmushi ta yi ta mai da ƙofar ɗaki ta rufe, ta ji wani murmushi, farin ciki ya zo mata. Take dabara ya faɗo mata, ta jawo wata igiya da ke gefe ta haɗa ƙafan shi da gadon ta ɗaure shi, ta dawo ta haɗa hannayen shi ma ta ɗaure ba tare da ya farka ba. Ta cire ƙyallen da yake rataye a kafaɗar shi ta rufe bakin shi da shi ta ɗaure ta mu. Ya farka, a zuci take faɗa, "Kwananka ya ƙare, yau kai ma za ka ɗanɗani azabar mutuwa kamar yadda kuka raba ni da iyayena." Firgita ya tashi kamar wadda aka ce masa tashi za a kashe ka. Ya ƙare mata kallo, tabbas ya tuno da wannan fuska. Da ƙarfi ya yunƙurin tashi, ya ji shi a ɗaure ta mau. Dariya ta yi wadda ta fito da wata sharɓeɓiyar wuƙa daga jikinta ta soka masa a fuskarsa, ta ƙara soka masa sai da ta masa kaca-kaca, duk fuskanta ya ɓaci da jini, haka hannunta ma. Bata bari ba sai da ta ga ya daina motsi. Tun yana motsi wutsul-wutsul har sai da ta ga ya daina motsi ma bata dubar caka masa wuƙa ba. A can gida kuwa Ashraf ne ya tashi da wani mummunan mafarki da ya an kashe yar tsintuwa. Firgita ya farka ya laluɓo ta, ko sama ko ƙasa babu yar tsintuwa. Ya fara kiran sunanta tare da dube-dube, hankalin shi ya tashi.
Ya tada Humra ya tambaye ta ina 'yar tsintuwa, ta ce ban ganta ba, ina ta shiga? Suka fito waje suna kiran sunanta, shiru kake ji. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi, ya kama hanya, bai ma san inda za shi ba. Faman kiran sunanta yake yi shi kaɗai a dare. Nan Humrar ta fashe da kuka ta ce, ya Ashraf, don Allah ka dawo, kada azzaluman nan su kama ka, ba za su barka da rai ba. Bai ma san tana yi ba, sai kawai kutsa yake a duhu. Sun ci bidi'a har sun gaji, sun dawo gida da yawo, ba su ganta ba, sun ci biɗa. Suka jawo ƙofa suka rufe, suna juyowa kwatsam suka ganta a tsaye, jikinta duk jini. Murmushi take yi, ta ɗaga musu hannu ta ce sannan ku. Tana kallon su daga baki ɗaya tsoro ya kama su. Cikin rawar murya Ashraf ya ce, ‘yar tsintuwa, ni ne Ashraf, ke ce kuwa? Ta girgiza masa kai. Ya ƙariso kusa da ita cikin tsoro, ya ɗora hannunsa a kafaɗarta, ya zame rigar da ke jikinta. Nan ya ga kuwa tabon jikinta, hakan ya tabbatar mai da cewa eh, ita ce. To me fidda ita a wannan dare, kuma ina ta gamu da wannan jinin da ke jikinta? Wannan ita ce tambayar da ke damunsa. Humrar ta dafa shi ta ce, ƙanwata, daga ina kike? Waye ya ɓata miki jiki da jini haka? Ta sun koyar da kai, bata ce musu ƙala ba. Durƙusawa Humrar ta yi, ta riƙe hannunta ta ce, na san ke ba kurma ba ce, saboda kina jin abin da muke faɗa. To don Allah ki mana magana, ke wace ce? Nan take hawaye suka fara zuba daga idanunta, ta ƙwace hannunta ta je inda Ashraf yake, kawai ta faɗa jikin shi ta rungume ta tana kuka. Zame jikin shi ya zaunar da ita, ya dube ta ya ce, ‘yar tsintuwa, na san ba za ki ɓoye min komai ba, faɗa mini, kin kashe wani ne a cikin daren nan? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ajiyar zuciya ya ce, to ina kika samu wannan jinin? Ta nuna masa ƙofar da ta fita da yatsa, amma shi har yanzu bai gane abin da take nufi ba. Ya ce, ni ban ga kowa ba, kwanta ki kwanta kanwata, kin yi alkawari da safe zaki kai ni inda kika je a can cikin wannan dare. Ta gyaɗa kai alamar eh. Bai ƙara tambayar ta komai ba. Humrar ta zata ta je ta yi mata wanka, ta canza mata kaya, zuwa ɗakin ta suka kwanta har garin Allah ya waye. Yau dai ta kama ranar Laraba, rana ce babba a gare su, maza da mata kowa ya fito zuwa wurin bauta kamar yadda aka saba, kuma rana ce da kowa ke abin da yake so ba tare da an takura ma waɗansunsu ba. Wasu su sha kayan maye, wasu su sha abin da suke so, wasu kuma suna zuwa wurin wasanni a gidan sarautar Murtu. A ranar ce kuwa duk wani namiji yana da daman da zai yi amfani da duk wanda ya ganta ta mishi kyau yana son ta a cikin garin Gurma, zai yi abin da yake so da ita. A wurin su Ashraf ko su ma sun yi nasu shiri cikin fararen kaya, musamman ma Ashraf da ya ci kwalliya irin yadda ya saba. Doguwar riga da wando white ya ɗauko, rufaffen takalmin shi su ma farare ya sa. Ya ɗauko wani farin mayafi ya rataya kafaɗarsa, ga sumar kansa da ta kwanta luf-luf, haka ma wurin Umma. Allah sarki, yar tsintuwa, muna cikin babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Ya gama komai, yar tsintuwa ma cikin fararen kaya suke, kamshin turare kawai kake zai suna fitowa. Suka fito zuwa babbar mujami'ar su da take ƙofar gidan shugaba Murtu. Da zuwan su Ashraf ya miƙa wa Humrat yar tsintuwa, ya kutsa kai cikin gidan sarki Murtu. Ya samu fada a cike, amma bakin ciki yanayi mai bai masa daɗi ba. Gawa ya gani a ajiye a tsakiyar fada, mayafin yar tsintuwa ya gani a saman gawar, tabbas babu shakka wannan mayafinta ne. Hankalin shi ya tashi, sai dai rabon ido kawai, raba ido da yake ta a cikin fada kamar mara gaskiya. Gaisuwa cikin girmamawa ya je gaban sarki ya faɗi ya kwashi gaisuwa, sannan ya gaida umman Haiba da sauran manyan da suke wurin zaune. Ya hango Haiba tana murmushi saboda ta ji daɗin ganinsa. Hannu ya ɗaga mata, bai ƙara kallonta ba saboda kunyar surukansa da yake ji. A hankali sarki ya tako zuwa ya wuce mutanen da suke tsaye a cikin fadar, sai da ya zo har wurin da Ashraf ya tsaya tif. Ya dafa kafaɗarsa, buɗe baki ya ce, Ashraf, a yanzu kai ne jarumin da nake ganin zai iya riƙe ragamar wannan masarautar tamu, kuma ina ganin ka tamkar ɗana da na haifa. Na san ba za ka bari a ci mutuncin wannan masarautar tamu ba. Ya nuna gawar da yatsa kafin ya ce, wannan ita ce gawar babban jarumin wannan masarauta. A daren jiya aka masa kisan gilla. Ya zama dole ka nemo mutum da take da wannan mayafi a cikin garin nan, domin ita ce ta kashe shi. Da sauri Ashraf ya ɗago kai, a zuci ya ce, yanzu a nan yar tsintuwa ta kashe shi? Jikin shi ya ɗauki rawa, murya a ƙasa ya ce, an gama, ranka ya daɗe. Daga nan aka ɗauki gawar sarki aka yi gaba, al'ummarsa na biye da shi aka ɗauki gawa kai.
Aka yi gaba. Suka fito zuwa wurin bauta. Haiba cike da farin ciki take rungume da hannun Ashraf, suna tafi sai murmushi take masa, amma hankalinsa baya gare ta, tunanin 'yar tsintuwa yake yi. Shi fa har yanzu bai yarda da cewar ita ta yi wannan babban kisan ba. A ɓangaren su Umma da Humrat kuwa, sun dukufa ne kawai wurin bautar gunkin su. 'Yar tsintuwa tana rungume a hannun Humrat yayin da sarki da mutanensa suka fito. Mutanen gari suka kwashi ihu ana ambatar sunansa. Amma a lokacin ransa a ɓace yake, da yake hankalinsa baya gare shi. Can idonsa ya faɗa kan kyakkyawar yarinya da take rungume a hannun Humrat. Wani irin yanayi ya ji wani yar a zuciyarsa, abin ya ɗarsu yayin da ya kife ta da ido. A lokacin da ya ga tana ƙoƙarin fisge jikinta, tana nuna mayafin da ke saman gawar, tana dukan bayan Humrat. A zuciya ce, tabbas mahaifiyar wancan yarinya ita ce ke da wannan mayafi. Daga murya murya ya ce, "Ku zo min da wancan matan da ke ɗauke da yarinyar." Juyowar da Humrat ta yi, sai ta ga ƙatti sun nufo ta. Da gudu ta ƙara ƙanƙame 'yar tsintuwa a jikinta. Ta rinƙa cikin taro tana gudu, haka su ma suka biyo baya ta da hannunsu. A can wurin su Ashraf kuwa, Haiba ne ta ɗauke masa hankali, ta ja shi zuwa wani ƙaton hall inda babanta yake tasa bautar shi kaɗai idan ya tashi. Wuri ne lafiyayye, an ƙawata shi da kayan ado na sarauta. Ta sa aka kawo musu kayan ciye-ciye da na sanyi a ciki, kuma har da barasa. Suna hira suna ciye-ciye. Haiba tana matuƙar son Ashraf. Sun kusa awa 2 suna hira, ga baki ɗaya ta yi wani narkewa a jikin shi, yasa hannu ya rungume ta zuwa jikin shi. Haka ya sa mata wani irin yanayi da halin da ya baro kanwarsa da take cike da yar tsintuwa, domin ya san komai zai iya faruwa idan ta ga wannan mayafin nata da ke kan gawar. O yar tsintuwa! Ya faɗi haka da sauri ya tura Haiba da ke jikin shi, ya tashi domin ya je inda kanwarsa yake. Tarabe ji an riƙe masa riga. "No Ashraf, babu inda zaka je. Wai kai me ke damun ka ne? Na fahimci ko kaɗan baka son hira da ni." Dafa kafaɗar ta ya ce, "Haiba, ba haka ba ne. I'm really love you. Ki bar ni in tafi, akwai matsala, wallahi akwai matsala." Ta fashe da kuka, ta sake riƙe masa, ta juya ta yi cikin wani irin yanayi wani ɗaki da ke wurin. Haka shi ma juya nufin jami'a. Mamaki ne kama ta, ranta matuƙar ɓaci, wannan karo na biyu kenan. To yau ni da kaina zan je in kashe wannan yarinya yar tsintuwar, ta faɗi haka a zuciyarta cikin zafin zuciya. Ashraf ne yana ta ratsa mutane, kasancewar jama'a sun yawa a wurin yasa ya jima bai kai inda ya baro kanwarsa ba. A gefe guda kuwa an bangaje, saura kaɗan ya kai ƙasa. A fusace ya taso daga hannun, ya ɗaga hannu da nufin kai bugu, sai ƙatti ya gani suna ɗauke da takubba a hannunsu. Su kuma waɗannan wa suke nema ne? Ya faɗi haka a zuciyar shi. Kanwar shi ya gani rungume da 'yar tsintuwa, gumi take tana waige-waige, wadda ya tabbatar mai da cewa ita suke nema. Lokacin ya kira sunanta, muryarsa da ta ji ne ta zo da ƙarfi, ta ce, "Ashraf." Kamar za ta sake kuka cewar ta galabaita. Wani irin ƙarfi ne ya taso masa, ya shiga bangaje mutane yana gudu ya iso wurin da take. Haka su ma ƙatti ba su daina bin bayanta ba, kasancewar babu hanya ne. Haka zalika Ashraf ya riga su kai zuwa wurin da take, ya karɓi yar tsintuwa a hannunta, yana tsaye tak a wuri ɗaya cike da tsoro. Ta ce, "Ya Ashraf, don Allah mu gudu." Tana jan hannun shi tana faɗin, "Ka zo mu gudu." Ya Ashraf ya daka mata tsawa, "No Humrat, ki gudu na ce miki ko." Ganin yadda suka tunkaro inda suke ne yasa ta fice da gudu ta nufi mujami'a inda ummanta take ta saman jama'a ana sambaɗa bauta. Kamar mai shirin kuka ta faɗa. Umma ta ce, "Umma, da Allah mu bar wurin nan, ina jin tsoro." "A'a Humrat, abin bauta ya san da mu, babu abin da zai faru da mu," Umma ta faɗi haka. Sai waige-waige Humra take, ta zo gaban Umma ta kama hannunta ta ce, "Please Umma, ki zo mu je gida, da matsala. Umma, ki zo mu tafi, please." Ganin haka ne yasa Umma ta tashi ta bi ta, suka wuce suka nufi gida. A can gefe guda kuwa, Ashraf kuwa yana can yana fafatawa da yaran gidan shugaba Murtu, yayin da suka sanar da shi sarki ne ya ba su izinin su zo da wannan yarinya, amma ya ce babu inda za su je da ita. Kawai suka haro shi da faɗa, suna ta kawo masa sara, yana kaucewa yana tarewa. Sai famar mazgansu yake yi. Duk da haka yar tsintuwa tana nan a hannunsa. Sannu sannu sai da ya ga bayan su ɗaya bayan ɗaya, amma dai sun masa rauni shi ma da dama, da ƙyar ya iya kaiwa gida. Tafi suka hango shi ɗauke da ita a bayan shi, amma rigarsa farar nan duk ta ɓaci saboda ta yi kace-kace da jini. Da gudu Humra ta zo ta rungume shi tana kuka. Umma ta zare ido ta fara shirin hawaye, ta ce, "Ɗana, me ya same ka?"
Sanadiyar wannan muguwar yarinya aka maka wannan abin ko? Ya girgiza kai, amma Umma ba ta yarda ta ciyo kwalarsa ba, ta ce, "Ke ce dan ubanki, ban hana ki shigowa gidan nan ba?" Da sauri ya ɗaga hannu ya girgiza wa Umma kai, a sannan ta sake ta. Miƙewa tsaye ya kalle ta fusace ce, "Wace ce ke?" A lokacin ne kawai ta ji Ashraf yana mata magana cikin fushi. Sun koyar da kai ƙasa ta lokacin shine lokaci na farko da suka fara jin muryar ta, yanda ta ce, "Sunana Ramlat, ni 'yar garin Yobe ce. Na yi kuskure da ban sanar da ku ko ni waye ba, bana so ku na tuna baya ne, shi yasa ban sanar da ku tarihi na ba." Ta ɗaga kai ta kalli Humra ta ce, "Zan bar muku gidanku, kuma bana jin daɗin zama da ku ne ma, ba zan so in sa ku a matsala ba. Ko bayan hakan kuma, ko bayan wasu shekara zan dawo, ba zan manta da ku ba." Hawaye ne sharshar a idon Ashraf, ya ɗaga hannu zai kai zai kira ta akan ta dawo. Umma ta ce, "Ɗana, ka bar ta ta tafi." Bata gama kisan ba Humra ta fashe da kuka. "A'a Umma, ina son Ramlat, dan Allah kada ki bari ta tafi." Haka Umma ta je ta kama Ramlat ta nuna mata hanyar barin gari, ta bar gida ta san inda za ta dosa. Gashi kuma a gari neman ta ake yi. A ranar haka su Ashraf suka ini jiki sakaka, Humra ma duk jikinta babu daɗi, an raba ta da ‘yar uwanta. Haka aka yi ta yi, babu yadda ta iya. Labari ya sauka a kunnen sarki. Ya jima yana kai kawo a fada cike da mamakin Ashraf, a zuciyarsa kuma tunani yake yi, yanzu wani hukunci ya dace da Ashraf daga shi har kanwarsa. Abin da ya ba wa mutane mamaki kenan, tun da sarki ya samu labari bai ƙara yau kowa magana ba. Jama'a sun ƙagu domin su ji abin da zai fito daga bakin sarki, shiru kake ji, bai yi kowa magana ba har dare ya tsala, babu wani information. Da misalin ƙarfe 12:45 na dare, iska ne mai kaɗawa mai sanyi. Ashraf da ya bacci ya gagare shi, ya tashi ya ɗauko bargon da yake rufuwa da shi, ya je bakin windo ya tsaya yana kallon farin wata da ya ji fari fes a haka. Sannan ya sa hannu zai jawo taga, sai ya ga mutum zaune riƙe da tufafi a hannunsa. Sanyi na dukan jikin shi yana karkarwa. Fitowa ya domin ganin waye. Abin mamaki, Ramlat ya gani, bata san ma da zuwan shi ba. Da mamaki ya kira sunanta, "Ramlat." A tsorace ta ɗago kai ta kalle shi. Cikin muryar yarinta ta ce, "Ashraf." Ya ce, "Na'am, me ya dawo da ke?" Jin muryarsa da ta yi ne sa ta ɗago kai ta ce, Ashraf ya ce, "Na'am Ramlat, me kike a nan?" Ya tambaye ta, shiru bata amsa ba, jikinta na rawa. Ya sake cewa cikin sanyin da yake damun sauka. Lokacin tausayinta ya kama shi, ya riƙe hannunta ya suka nufi cikin gida. Ta ƙara makalewa tana girgiza kai ta ce, "Ya Ashraf, da Allah ka bar ni ana, idan na shiga Umma za ta kashe ni." Ya ce, "Ramlat, ba zan bar ki a nan ba, ki zo mu je ciki, na san yanzu Umma ta yi bacci." Ya lallashe ta har ya samu ta beshe. Lokacin kuma yana riƙe da ita da wasu uniform na yara a hannunta. Ko ina ta samo uniform ɗin Allah masani. Ya ja ta zuwa ɗakin shi, ya zaunar da ita kan gado, ya ɗauko bargo ya rufe mata jiki. Take bacci ya ɗauke ta. Wani daddaɗan mafarki ta yi da ta ganta tana rayuwa ita da iyayenta kamar a baya. Dad ɗinta ne yake mata wasa da dariya cikin annashuwa. Bayan ta farka daga mafarkin da ta yi, hawaye suka biyo baya, ta sa hannu ta jijjiga Ashraf, ina yayi nisa a cikin baccin da yake. Da ta ga shi da niyyar tashi, ta ɗauko ta sauko kawai, jikinta na karkarwar sanyi, ta shiga ɗaki ta ɗauki tufafin da ta zo da su lokacin da hasken wata ya fara fitowa. Ta buɗe ƙyauren gidan ta fito ta kama hanya ba tare da Ashraf ya farka ba. Washe gari da safe da ya farka ya nemi Ramlat, babu ita ba alamar ta. Al'amarin da ya ɗaure masa kai kenan. Haka yake ganin abin kaman a mafarki, ba gaskiya ba ne. Bai sanar da kowa ba, ya shiru yana tunanin faruwar wannan al'amari. A zuciyar shi ne ta fara raya masa cewa lalle Ramlat aljana ce ba mutum ba. Yana haka ya jiyo kukan dawakai a ƙofar gidansu kamar za su shigo gidan. Ji yayi ana shuro gambun gidan. Ƙatti ne guda uku suka ratso da dawakai a cikin gidan, suka zo suka yi birki cif a gabansa. Daga kai yayi ya kalle su kansa ɗaya har ya zo kamar zai taka shi. Ya ƙariso sa ƙafa shure shi ya faɗi ƙasa. Kujerar da take wurin ya zauna a kanta. Suka sa shi a tsakiya, sai faman duka suke yi, jikin shi gaba ɗaya suka ji mashi ciwo. Shi kuma gashi ba shi da niyyar gudu. Hayaniyar da ta yawa ne su suka fito da umman shi tana kiran sunansa. Ta faɗa kan shi ta riƙe shi tana kuka. Suka sauko daga kan dawakan suka ƙwace shi daga jikinta. Saukan wani lafiyayyen mari da ta ji a fuskanta ne ya sa sai da ta faɗi ƙasa. Umma kuwa ƙarar marin ne da aka yi Humra ya sa ta fito da sauri domin ta gani abin da ya faɗi.
Idan ta kenan ta faɗo kan Ashraf kan menene. Tana gani ta saki plate ɗin ta yo kan shi, ta faɗi ƙasa tana jijjiga shi tare da kiran sunan shi cikin muryar kuka. Ta kama kira, "Wayyo Allah, sun kashe min ɗana. Ashraf, ka tashi, kar ka mutu da Allah." Ko sauraren ta ba su yi ba, suka ɗauke ta da marin ƙarfin tsiya, suka ɗora shi shi ma kan doke, suka kama hanya zuwa gidan Sarki Murtu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafi na ɗaya, babi na biyu kuma babi na ƙarshe a cikin littafin 'Yar Tsintuwa, wato Ramlat. Har lokacin Humrat kwance take, bakinta na fidda jini, ummanta ma haka, sai kuka suke tare da sambatu. A tsakiyar fada aka sauke shi. A fusace sarki ya zo ya ɗago kan shi ya tofa masa ya wuce, "Tur da halinka, wallahi abin bauta na fushi da kai shege. Ina ɗaukar ka kan tamkar ɗana, ina ganin ka tamkar kai zaka zama min magaji mai martaban wannan gida, ashe da kai ake ƙoƙarin kashe min jarumai. Ka faɗa mini ina ka ɓoye wannan yarinya, kuma wace ce ita?" Sai yawun jini kawai ke fita daga bakin shi, bai samu damar bashi amsa ba. Sarki ce, "Ashraf, ya zama dole na hukunta ka daidai abin da ka aikata." Ya dubi fadawan da suka zo da shi ce, "Ku je da shi ku masa dukan tsiya sai ya faɗa muku inda yarinyar nan take." Ɗago kai Ashraf ya kalle Haiba da take tsaye, ta kau da kanta da sauri, duk da idanunta sun reno jikinsa, amma ta kanne ta bar shi aka tafi da shi. Suna fita ta fashe da kuka ta faɗa jikin mahaifiyarta. A wurin Ramlat kuwa, bayan fitarta daga gidan su Ashraf, ta zo ƙarƙashin wata bishiya ta zauna ta huta. Misalin ƙarfe 7 ta cire kayan da ke jikinta, ta saka wannan uniform ɗin da ke hannunta tsaf, ta kama hanya. Yara ka gani sanye da uniform irin nata, ta bi sahunsu. Idan ka ganta ba za ka taɓa bambanta ta da sauran ɗaliban makarantar ba. Sun kusa isa makarantar ta hango wata tsohuwa riƙe da jikanta a tsaye. Jikan nata sai kuka yake. Da sauri Ramlat ta zuma zo cikin mutane domin uniform ɗin yaron ne ta sace ta saka. Ta zo ta wuce tsohuwa ba tare da ta ganta ba. Makarantar yara ce maza da mata ƙanana waɗanda ba za su haura shekara 10 ba. Haka take rabon ido don makarantar bata san kowa ba. Bayan an gama assemblin, kowa wuce class ɗinsu. Tsayawa ta yi, bata san class ɗin da za ta je ba, dama ba ita ba karatun yawo take ba. Tun da aka fara assemblin take kallon sa har aka gama, idanunta na kansa. Bayan ya shiga ofis ɗinsa ne ta bi shi sukuku sai cikin ofis. Tana zuwa ta yi sallama, ya amsa ba tare da ya ɗago kai ba. Rubuce-rubucensa kawai yake yi. Shiru ta bata ce masa ƙala ba, sai da ya gama rubutu ya ɗago kai ya ce, "Wace ce ke da zaki zo min ofis ke shiru? Me kike so? Me kika zo yi a nan?" A lokacin ta ɗago kanta ta kalle shi, suka yi ido huɗu da juna. Gaban sai wani irin bugu dam dam ya faɗi, ya ce, "Ke dama baki mutu ba? Waye ya kawo ki wannan makarantar ce?" Makarantar ta ce, "Wata alfarma ne, wata malama ne ta kawo ma, gashi nan abinda ta ce in kawo maka shayi ne, gashi ta ce in baka." Ya sa hannu zai karɓa shayin, ta watsa masa ruwan acid ɗin nan a fuska. Ai kafin kuwa wani abu tana zuba masa acid nan a fuska ya zuba ihu, ya sa ya salube ƙasa. Gashi babu kowa a lokacin bare a kawo masa agaji. Da ta ga haka ta tsaya sai da ta ga ya gama haukansa, acid ya riga lalata mai, ta bar ofis ɗin. A bakin ƙofan da ta fita kuwa, daidai lokacin da shigowar ta malama suka ci karo da juna. Ramlat ta faɗi ƙasa. Da sauri malaman ta tada ita ta ce, "Sannu, kin ji ko?" Kallon ta kawai Ramlat ta yi, ta wuce da sauri ta bar makarantar. Tana shiga kuwa malaman a ofis domin su yi magana da principal, ta faɗa kan idon ta ya sauka kan principal ɗin makarantar. Wani ihu ne ziri ya kama ta yayin da ta ga fatar idonsa duk ta yi wani irin yanayi. Da gudu ta baro ofishin tana ihu. Nan take sauran malamai suka yo kanta, ɗalibai suka fiffito, kowa ya fahimci abin da ke faruwa. Yara sai gudu suke yi suna sun yi gida. Ramlat tuni ta jima da yin nisa. Mota da ta gani an yi fakin ne, gashi alamun fasinja ake jira. Tana zuwa ta faɗa mota, ta samu kujera ta zauna. Kowa sai kallon ta yake. Haka ne ya tayar mata da hankali, jikinta ya fara rawa, sai wani rabon ido take tana kallon mutane. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To kamar dai yadda na ce muku, littafin na ɗaya da na biyu ne kuma tare za su zo ba tare da an raba ba. A nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, don haka sai mu je zuwa cikin littafi na biyun. Yadda dai in ce muku tare ɗin suke. Me kuke tunanin zai faru? To Ramlat tun tana ƙarama kenan za ta ɗauki fansar iyayenta?
To ya makomar zai kasance? Principal zai mutu kenan? To shi kenan, koma dai menene? Mu je zuwa cikin littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe domin jin yadda za ta kasance. Dama na faɗa muku wannan ɗan gajeren labari ne na shiryo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ramlat yar tsintuwa, littafi na biyu, littafi na ƙarshe. Ku nema kawai ku sha labari. Haka zalika kuma, to wai shin za ta koma garinsu kenan? To in ta koma ya za ta yi tana karama da ita? Wa zai taimake ta? Ya batun dukiyar mahaifinta kuma? Koma dai ya rayuwarta zai kasance, duk dai da sauran amsoshin yana nan a cikin littafin yar tsintuwa, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Mai nishaɗantar da ku ke muku fatan alkhairi tare da cewar mu je zuwa kawai domin jin yadda za ta kaya. Amma gaskiya Ramlat ta bani mamaki yadda ta yi dabara ta kashe wancan, yanzu gashi ta zo ta kashe wannan ma. To bai mutu ba dai kam, amma dai na san zai mutu.